Mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya Kashim Shettima ya yi waɗanda hararen bayan nan suka shafa a jihar Kebbi tabbacin cewa gwamnatin tarayya na ɗaukar matakai na ainihi domin samar da agaji da tallafi. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayar da wannan tabbaci ne yayin wata ziyarar jaje da ya kai jihar Kebbi, inda gwamna Nasir Idris ya tarbe shi a filin jirgin sama na Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi. An kai ziyarar ne domin jajanta a gwamnati da al'ummar jihar Kebbi kan rasuwar kakakin majalisar dokokin jihar Kebbi Muhammad Usman Zuru, da kuma waɗanda hararen Shanga suka risa da su, da kuma sojojin da aka kashe a wani kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai. Yayin isar da saƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Shettima ya ce gwamnatin tarayya za ta bata hannun hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA samar da kayan agaji cikin gaggawa da tallafi ga al'ummomin da rikicin ya raba da mahallansu. Ya kara da cewa ya zo tare da Darakta Janar na hukumar domin tabbatar da saurin kai ɗauki da kuma daidaita ayyukan bayar da agaji. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma buƙaci hukumomin tsaro su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ta'addanci da aikata laifuka, yana mai jaddada buƙatar kare rayuka da dukiyoyi a faɗin ƙasar. A nasa jawabin, gwamna Nasir Idris ya gode wa ziyarar tare da bayyana cewa gwamnatin jihar ta amince da ware naira miliyan 100 domin sauƙaƙa ƙaura da sake matsugunne ga al'ummomin da hararen Shanga suka raba da mahallansu a ƙaramar hukumar ta Shanga. Ya kuma sanar da ƙarin tallafi na naira miliyan 60 ga iyalan sojoji 11 da suka rasa rayukansu a harin kwanton ɓauna. Ziyarar jaje ta samu halartar manyan jami'an gwamnati, shugaban tsaro da kuma 'yan uwan marigayin kakakin majalisar. Daga birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.